Dan Allah ku bar tsohon nan hakanan kar ya bindiga, ku bar shi hakanan kar ya haukace. Dan Allah a bar Donald Trump hakanan kar ya haukace. Wai kun san me yake faruwa? Donald Trump jiya ya yi magana da 'yan jarida inda ake mai tambaya. Kun san halinsa, idan ya ga 'yan jarida ji yake yi kamar an buga mai alluran hauka, surutu kawai zai ta yi. Inda ya fito ya ce nan ba da jimawa ba za su ayyana mashigar Hormuz a matsayin mallakin ƙasar Amurka. Wai ma'ana kenan ƙasar Amurka ita za ta dawo mashigar Hormuz ta ce, ba ta kowace ƙasa ba, ba ma ta Middle East ba ce ba, ta ƙasar Amurka ce. Guess what? Yana gama maganan sannan sai jagororin Iran suka fito suka ce, to Trump, muddin ka faɗi sunan mashigar Hormuz a matsayin mallakin ƙasar Amurka, to ka tabbatar da cewa mu kuma a aikace za mu yi mu ƙwace Bahrain mu maida ta cikin Iran. Kun san dama Bahrain a cikin Iran take ba? Kun san dama asali Bahrain haɗe take da Iran. To ƙasar Iran ta ce za ta dawo da Bahrain a cikin Iran. Nan take sai ga wani ya fito babba daga ƙasar Amurka, ya fito ya ce wallahi Donald Trump wallahi ba magana ta yi ba, wasa kawai yake yi. Duk abin da ya faɗa a labaran nan wasa yake yi. Iran kar ta ɗauki maganansa dan Allah da gaskiya. Kar su ɗauki maganansa da gaskiya, wallahi wasa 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 yake musu. Wai kun san me ƙasar Iran suka binciko? Wato Iran sun gama gano Amurka ciki da wajenta. Sun gama gano Amurka ciki da wajenta, shi yasa babu yanda Amurka za ta iya yi da Iran. Wato kaso 70 zuwa 80 duk abin da yake cikin ƙasar Bahrain mallakin Amurka ne. Kusan dukiyar da take cikin Bahrain da sauya da kuɗin da ake samu da komai mallakin Amurka ne a cikin Bahrain. Dalilin da ya sa ƙasar Iran ta ce kenan za ta mallake Bahrain, za ta dawo da ita cikin Iran. Kun ga idan ta dawo da ita, da dukiyar da kamfaninnikan da komai ya dawo ƙarƙashin Iran. Aiko nan take suka gudo suka ce wallahi Donald Trump wasa yake yi, magana da duk ya faɗa wasa ne, ba da gaske yake ba. Dan Allah kar Iran ta ɗauki wannan maganar serious, ta ɗauke ta da gaske, saboda sun riga sun san cewa Iran in su faɗa suka yi ita za ta iya aikatawa. Wato Iran ko sun riga sun gama da Amurka tun da suka riga suka san lagonsu, suka karance su. Wato ka kiyaye wanda ya zuba ma ido, ya zama na karatunka kawai yake yi na tsawon shekara ɗaya, ba ma shekara 40 da yan kai ba. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amma Donald Trump, ina ga nan gaba kaɗan za su Amurka za ta fara hana shi magana, za su ce wallahi ya daina magana kada ya sa su a bala'i. Allah ya sa mu dace.
Me zai faru idan aka kai hari kan Saudiya amma Pakistan da Turkiyya suka ce su ma an kai musu hari? Shin wannan na nufin sabon ƙawancen soja mafi ƙarfi yana tasowa ne a duniyar Musulmai? To abin da ke faruwa kenan. Saudiya, Turkiyya da Pakistan sun rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro mai matuƙar muhimmanci a birnin Jidda na Saudiya. Ƙasashen Saudiya, Turkiyya da Pakistan sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro ta ƙasashe uku. Manufar yarjejeniyar ita ce ƙarfafa haɗin kai a fannin tsaro, musayar bayanan sirri, horar da sojoji tare da kuma taimakon juna idan wani hatsari ya taso. Sai dai abin da ya fi jan hankali shine kalmar da ma'aikatar harkokin wajen Pakistan da ta fitar. Cikin sanarwar, Pakistan ta ce, idan aka kai hari da makami kan ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe uku, za a ɗauki wannan a matsayin hari kansu duka. Wannan na nufin idan aka kai hari kan Saudiya, Turkiyya da Pakistan, za su iya ɗaukar lamari a matsayin hari da aka kai musu ma. Haka kuma idan aka kai hari kan Turkiyya ko Pakistan, sauran ƙasashe biyu za su iya haɗa kai wajen mayar da martani. Masana na cewa irin wannan yarjejeniya na ƙarfafa haɗin gwiwar soja tsakanin waɗannan ƙasashe uku, musamman a lokacin da yankin Gabas ta Tsakiya ke fuskantar ƙarin tashin hankali. Abin da wannan zai iya nufi shine idan aka aiwatar da yarjejeniyar yadda aka tsara, za ta iya ƙara haɗin kai tsakanin sojojin ƙasashe uku, sauƙaƙa gudanar atisayen sojan tare, ƙarfafa musanyar bayanai leƙen asiri, haɓaka kariya ga muradun tsaro na ƙasashen uku. Sai dai har yanzu ba a bayyana cikakkun matakan da za a ɗauka ba idan aka kai hari kan ɗaya daga cikinsu ba. Yarjejeniyar ta nuna cewa Saudiyya, Turkiyya da Pakistan na neman ƙara haɗa kai A fannin tsaro a lokacin da rikice-rikice ke ƙaruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai lokaci ne kawai zai nuna yadda wannan yarjejeniya za ta kasance a aikace idan aka fuskanci wata babbar barazana. Wannan haɗin gwiwa da aka samu ta ƙasashe uku na musulman duniya gabaki ɗaya nuna maka cewa Saudi Arabia ta kanta ya waye, ta fara gane cewa tsaron da Amurka take ba su tsaro ne kurin na ƙarya da na banza da na wofi, wanda aƙalla yanzu za a ce a cikin shekara ɗaya ƙasashe kusan uku duk sun harhare ta, kuma duka babu wanda ta iya nasara. Yanzu gashi nan tana fama da yaƙi tsakanin su da Houthis da Yemen kenan. Yanzu an samu ƙasashe guda uku nan na musulmai, wanda haka muke so dama su dinga haɗa kansu don su kare kansu. Ɗaya mai makamin nukiliya, ɗaya kuma mai mugun arziki a duniya, ɗaya kuma mai mugun ƙarfin siyasa a duniya gabaki ɗaya, ita ce Turkey, ɗaya kuma Saudi Arabia mai mugun arziki, ɗaya kuma wacce take da makamin nukiliya a faɗin duniya. To yanzu wannan abin wani abu ne kuke tunanin zai iya faruwa nan gaba, ko musamman ma yanzu da ake cikin yaƙe-yaƙe, ko kuma musamman ma yau a ce idan Iran ta farmaki Saudi Arabia, saboda Saudi Arabia tana ajiye sansanin sojojin Amurka a cikinta? Kun san ita Iran ba za ta duba cewa ga aminiyarta, ba ta duba aminiyarta Pakistan ba, tana ba Saudi Arabia kariya, babu wannan batun. Duk abin da Indiya Saudi Arabia ba su shiryu ba, ba su daina haɗa kai da Yahudawa ba da gwamnatin Amurka, to hare-haren Iran da hare-haren Yemen ba zai taɓa ƙarewa a kai ba. Sai dai rikici ya ɓarke tsakanin musulmai a duniya, wanda ba ma fata kwata-kwata. Zaman lafiya shi muke so, amma dole sai an daina zama karen Yahudawa ko karen gwamnatin Amurka. Wannan rikicin zai tsaya gabaki ɗaya. Allah ka ci gaba mu zaman lafiya. Amin.
Jama'a, za a iya cewa wai abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Wai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine yake yi wa Iran barazanar cewar zai saka mata takunkumi. Ta wasu wani karin magana ne ko menene ya ce na nawa kuma wannan Iran din fa, da a ce Amurka shekaru 40 baya da suka gabata da ba su saka mata takunkumi ba, da ba ta zama jaruma irin yadda ta zama yanzu ba, da ba ta zama jajirtacce ƙasa irin yadda ta zama yanzu ba. Don haka mashigar Hormuz ce, duk da kulle mashigar Hormuz ya jefa tattalin arzikin duniya cikin jafa'i, ƙasashe da yawa sun fuskanci ƙalubale. Mu na Najeriya, matsalar tsadar taki da waye, duk wannan sinadarin ya janyo mana muna fuskantar ga tsadar mai. Amma dai duk da haka wannan mashigar Hormuz ɗin ta fi ƙarfin ƙasar Amurka. Iran ce take da wuƙa da nama, take da cikakken iko akan wannan mashigar Hormuz ɗin. Donald Trump mai abin mamaki. Don haka ƙasar Iran da Isra'ila da Amurka, wannan harka da kuka yi kun ceto duniya daga barazanar Amurka. Yanzu Amurka ne kowa ya gane bindiga kwalici ba lallai ta tashi ba. Duk wannan barazanar da take da barazanar banza ce, wani miji ya gama ci. Allah ya kyauta.